Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ban ga amfanin masarautar Kano ba, kamata ya yi kawai a mayar da masarautar gidan yawon buɗe ido, cewar Fakhriyya. Zindiƙiyar mai iƙirarin kare haƙƙin bil'adama da haƙƙin mata, Fakhriyya Hashim, wadda a kwanakin baya ta jawo cece-kuce sosai bayan da ta yi Allah-wadai da hukuncin kisan da aka yanke wa wanda ya yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kalaman ɓatanci a Kano. A wannan karon ta ce ba ta ga amfanin masarautar Kano a yanzu ba. A wani saƙo da ta fitar a shafinta na Tuwita, ta ce a yanzu ba ta ga amfanin masarautar Kano ba. Ta ce gara a baya lokacin tsohon Sarki Muhammadu Sanusi na II ya kawo cigaba a masarautar. Ta ƙara da cewa amma sarkin yanzu babu alamar zai kawo wani cigaba, inda ta ba da shawarar kawai a mayar da masarautar ta Kano wajen yawon buɗe ido don a riƙa samun kuɗin shiga da ita. Ta ƙara da cewar in ban da sarakunan yankin Arewa maso gabas da ke shiga sulhu tsakanin wasu rikice-rikice na al'umma, sauran sarakunan duk babu abin da suke yi, sun zama sai yadda 'yan siyasa suka yi da su.